Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau dai mun zo muku da wannan sirri, maganin wadda mijinta ya sake ta take son komawa ɗakinta, amma kuma mijin nata ya ƙi amincewa ta koma ɗakin nata. To ga sirri, ki jarraba ‘yar uwa. Ki jarraba wannan sirri, insha Allahu subhanahu wa ta'ala za a dace cikin ikon Allah. Sirri na wadda mijinta ya sake ta kuma tana so ta koma ɗakinta amma ya ƙi ya maida ta. Ku daure ku jarraba wannan sirrin, mujarrabun ne kuma sadidan da yardan Allah. Insha Allahu duk wadda ta jarraba wannan sirri za a dace cikin ikon Allah, cikin yardan Allah. In har kuma yau ne farkon ziyartar ku wannan channel namu mai albarka, sai ku daure ku danna mana kan subscribe da like, gami da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idar mu da zarar mun ɗaura da ma sauran shirye-shiryen mu baki ɗaya. Za mu muku bayani akan wannan sirri da za mu faɗa dalla-dalla domin mata yau sirrin naku ne, kuma ku gani ku amfana. Maganin wadda mijinta ya sake ta take son komawa ɗakinta, amma kuma mijin nata ya ƙi amincewa ta koma ɗakin nata. To ga sirrin da za ta yi masa cikin ikon Allah ta koma, insha Allahu mujarrabun ne. Duk macen da aka yi masa saki ɗaya ko kuma saki biyu, in dai tana son mijinta ko kuma tana son komawa ɗakinta, to ana samun ganyen tumfafiya guda 9, amma wadda ya yi jajawur kuma wadda ya faɗo da kansa daga saman bishiya, wanda ya faɗo da kansa ya faɗi ƙasa, bi ma'ana wadda ya faɗi da ya ja ya tsinke da kansa daga jikin bishiyar ya faɗi a ƙasa. To irin wannan ake samowa guda 9. Kowane ɗaya za ka rubuta walaƙad hammad bi ƙafa ɗaya a jikinsa. Sai ka buɗe minjayen. Idan ka buɗe wannan minjaye ɗin, sai ka rubuta sunan mijin nata a ciki. Sai ki rubuta sunan mijin a cikin wannan minjaye ɗin, sai ta samu farjin kaza a haɗa da wannan tumfafiya da aka rubuta wannan walaƙad hammad bi ɗin da sunan mijin nata a jiki, sai a dake su dakan hayaƙi, sai ta ringa turara gabanta da shi kullum sau 5 kafin kwana 7. A kullum sau 5 kuma kina kiran sunansa. Kafin kwana 7 insha Allah subhanahu wata'ala zai dawo da kansa, zai dawo da kansa ya nemi a maida ki ɗakinsa da yardan Allah. Da haka ku jarraba wannan sirri, mujarrabu ne kuma sadidan. Insha Allahu ba zai wuce kwana 7 ba sai ya zo neman bikonta. To amma fa akwai sharaɗi. In dai ya zo babu wata doguwar magana, kawai tashi zaki yi ku tafi. In har ya zo babu doguwar magana, kawai tashi zaki ku tafi. Domin wannan sirri mujarrabin ne kuma sadidan, wanda an jarraba jama'a da dama kuma an dace. Zan ƙara maimaitawa cikin takaitaccen lokaci domin a fahimta. Sirri idan mace mijinta ya sake ta saki ɗaya ko biyu ko saki ɗaya ko biyu, tana so kuma ta koma gidanta, ya ƙi, ya yi taurin kai, ya ƙi ya maida ta. To ana samo ganyen tumfafiya guda 9 wadda ya yi ja kuma wadda ya tsinke da kansa daga jikin bishiya ya faɗo. Sai a rubuta walaƙad hammad bi, kowane guda ɗaya rubuta ƙafa ɗaya a jiki, a buɗe mijayen a sa sunansa a ciki. Sai ki samo farjin kaza ki haɗa da wannan ganyen tumfafiyan, ki daka sa dakon hayaƙi, ki ringa turara gaban ki kina kiran sunansa. Kwana 7 yayi wa insha Allahu zai, insha Allahu kwana 7 zai dawo da ke. Sai dai akwai sharaɗi fa. Sharaɗin shine da zaran ya zo shi babu wani doguwar magana ko jayayya, kawai sai a tafi. Allah ya yi mana jagora, Allah sa kuma ya dace, alfarman fa halitta ya hayya qayyum.
Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka.
Domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya.